Umma Luba ta sallame ta da kuɗin aikinta.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kamar kowanne lokaci dai harabar makarantar zuwa wajenta akwai ababen hawa sosai, waɗanda dukkaninsu sun zo ɗaukan ɗalibai ne.
Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne. Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa, kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Haka ta dinga ratsawa har ta samu hanya ta fice gaba ɗaya. Ta ɗauki hanya zuwa gida cikin tafiyarta da ke cike da natsuwa da kamun kai. Sai dai can bata yi nisa ba ta ji ƙugin mota daga bayanta, wanda kafin a ankara ta zo ta wuce da mugun gudun da ya haddasa tashin ƙura har saman fuskarta. Da hanzari ta ɗaga kai ta bi motar da kallo. Ɗaya daga cikin motocin masarautar Kaisa ne, ga kuma tabbacin fuskar Afnan ta gilas wanda suna haɗa idanu ta ja gilas ɗin ta zuge.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar. Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Kai kawai Bilkisun ta kaɗa, wai na meye? Me ta tsare mata? Da wannan tunanin da ɓacin ran ta dinga takawa zuwa gida.
Shiga da saninki kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri sake.
Zafin rana, ƙura da yunwa irin ta kowanne ɗalibi da ke kwaso ta daga makaranta tana sakaɗarta.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadare ba.
Dukkaninsu babu wanda bai haddace lokacin dawowarta daga makaranta ba. Saboda haka bata yi mamaki ba da ta same su zaune dukkaninsu suna dakon dawowar tata.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gidan, wallau maza ko mata.
'Yan rige-rigen tarbarta suke yi. Tana kallon su fuskarta cike da murmushi, zuciyarta cike da farin ciki.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Idan ta tuna a ranar yau tana da abin da za ta ba su su ci. Babu abu mafi ɗaga hankali da sanya ta cikin ƙunci irin ranar da za ta zo su yi mata irin wannan tarbar, amma ba ta da abin ba su. Sai da ta ɗora hannunta saman kan kowa ta amsa oyoyo ɗinsu.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa.
Hauwa'u ce ta ƙarshe ta dube ta cikin kulawa. Fillo da yake wani lokacin da sunan da take kiranta kenan.
Kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Ki ce yau da celebration jiki ya yi kyau kenan ko? Kai ta ɗaga tana murmushi. Na warke yaya, na ji sauƙi dai. Har ma na ɗebo wa Umma Katti ruwa. Duban yarinyar take sosai. Ba za ta hana su yi mata aiki ba, saboda ko babu komai a matsayin babarsu take.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Sai dai wani lokaci tana mamakin rashin imani da tausayin Umma Katti. A yanzu tana da yaƙinin idan ta ƙarasa cikin gidan akwai abinci cikin abincin da take saidawa, amma babu wanda za ta iya samma a cikinsu.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalin shi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Idan ka ga ta bayar, to ranar ba ƙaramar sa'a suka taka ba, ko ranar babansu ya kawo cefane, ko wani cikin customers ɗinta ya ji tausayinsu ya siya musu.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nasa, hakan bai hana a bashi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa, ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidan shi.
Ya aka yi Hannatu? Bilkisu ta tambaye ta sanda take kaɗa kansu zuwa cikin gidan. Ganin yadda ta zuba mata idanu, sai ta saki murmushi ta ce, "Babu komai." Daga haka ta haɗa kansu duka suka shige ciki. Ilai kuwa tana tsakiyar kulolin abincinta tana ciniki, tana haɗa kan kuɗinta, tana yi tana 'yan waƙe-waƙenta, duniya ta yi mata daɗi.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama. Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai, da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Don ko kula da sannu da gida da Bilkisu ta yi mata ba ta yi ba. Ita ma ba ta damu ba, ta ja su suka shige ɗaki. Domin idan da sabo ya zame mata jiki, ba baƙon lamari ba ne a wajenta. Ta san yunwa suke ji, saboda haka ta soma ɗauko garinta ta wanke ta bar shi ya jiƙa kafin ta sauya kayanta, wanda da zarar ta dawo take fidda su daga jikinta. Ba ta barin su, don idan ta bar sun suka sake jin jiki ba ta da wata madafar.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Tana canza kayan ta sake lura da Hannatun dai tana kallon ta kamar ɗazu.
Mace ta farko ita ce Kaltume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Sai da ta gama sanya atamfar tata, riga da fallen zani wadda ta ɗan soma jin jiki, ta yi haske daga ainihin kalarta.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Ta ɗaura ɗankwali sannan ta isa gaban Hannatun ta duƙa. Anya kuwa lafiya kike Hannatu?
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama.
Irin wannan kallo?
Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Kamar yau yaya mai gadin ta zama baƙuwarki ne? Sai ta saki murmushi wanda idan ka lura da kyau akwai abin da ke damunta a zuciya.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Sai ta sake kallon nata sannan ta ce, "Ba abin da yake damuna yaya, kawai ina sha'awar yadda kike zuwa makaranta abinki, sai nake ji a raina da ma ni ce ke, ina son na ga na iya karatu da rubutu irin naki, ina son na zama likita, na dinga saka fararen kayan nan ina yi wa mutane allura."
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba. Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu. Hakanan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne. Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan.
Daga yadda take maganar zai gaya maka har cikin zuciyarta da gaske ne.
Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa, a gaban idanunta yake yi.
Hakan sai ya kashe jikin Bilkisu.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Ta ƙaƙaro murmushi ta ce, "Hannatu, wannan karatun saboda ku nake yi, saboda ku ma ku samu ku yi karatun nake nawa karatun.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan ita ce Maimunatu.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta, macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya, macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta, macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi, duk da mugun halayyarsa.
Karatuna naku ne, na muku alƙawarin insha Allahu nan gaba dukkaninku sai kun yi karatu yadda ranku yake so, kowa zai zama abin da yake so da izinin Allah. Ku dai ku yi min addu'a ko yaya na samu aikin yi, kun ji? Dukkaninsu babu wadda fuskarta bata faɗaɗa da fara'a ba, wanda hakan ya nuna mata yadda suke son karatun sosai, sai dai kawai babu yadda za su yi ne.
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi, duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu, amma duka bata duba wannan ba.
Da wannan murnar ta bar su, ta jawo garin kwakin ta soma kwaɗa musu, kafin daga bisani ta rarraba wa kowa, ita ma ta zauna cikinsu suna ci tare, tana sake jan su da hira, tare da ba su labarin abubuwan da take da burin yi musu nan gaba idan Allah ya hore mata.
A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Hakan kuwa ya sake faranta musu da ba su ƙwarin gwiwa. Kowa ya dinga jefa mata tambayoyi tare da sake karanto mata abin da yake so.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki, kamilin mutum mai nagartar halayya.
Bata gaza ba, bata kuma ƙosa ba, ta dinga bin kowa tana ba shi amsa daidai da yadda yake son ji.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin, ya ɗauki Maimunatu ya ba shi, duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Tana kuma cike da fata a cikin zuciyarta ta cika musu mafarkansu. Cikin raha da annashuwa suke ci, kai ka ce sun samu naman kaza ne, haka kowa ya cinye ya sha ruwa.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba.
Cikin ikon Allah, da yake ba wani ci ne da su ba, duka sun ƙoshi alhamdulillah.
Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Sannan ta sake gyarawa ta ɗauki hijabinta, ta yi musu sallama ta wuce wajen aikinta bayan ta jaddada musu banda yawo.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Ana kuma idar da sallar magariba dukkaninsu su wuce makarantar magariba, ita ma sai an taso daga makarantar dare sannan za ta dawo gida.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta.
Tunda ta fito daga gidan nasu, ta fuskanci layin nasu cike yake da jama'a.
Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
A rayuwarta ba ta ƙaunar irin wannan ranar da samarin layin nasu kan zauna su kafa dandalin hira, wanda yawanci duka bai wuce zancen wane ba.
Iyakarta awa 2 3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba.
Me yake faruwa a wannan gidan?
Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abun, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Wancan gidan me ake ciki? Hakan ce kuwa ta kasance, don tunda ta doso majalisar aka sauya topic ɗin ya koma kanta.
Hakan ya sa yake cike da haushinta. Yakan ce, duk abinki dai ba ki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Matashi na farko da ake kira Auwali shi ya soma tankawa, "Tubarkalla masha Allah, kaf unguwar nan, kai ba ma unguwar nan ba, ni dai a rayuwata ban taɓa katari ganin yarinya mai ƙuruciya da kyau irin yarinyar nan ba."
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba. Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba. Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya. Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Wani daga can sashen ya cake zancen. Sai rashin dace da uba da tsantsar rashin gata da talauci ba. Kai, ni wallahi ban taɓa ganin asararren mutum irin ubanta ba.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce. Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Allah ya baka ƙaddarar yara mata, amma ka yi watsi da ita, ita kaɗai wannan yarinyar ƙaddara ce.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take.
Ba ƙaramin jari ba ce a wajensa, amma bai sani ba.
Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Sai wani shi ma ya kama, "Ai yarinyar nan wallahi inda a ce ni wani shege ne, da tuni na saka kai na yi wuf da ita.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Kai, wannan idan ta samu wani hutun da jin daɗin, ai ba ƙaramar mace za a yi ba."
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Sai sauran suka sanya dariya.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Wani daga ciki ya yi hanzarin katse su, "Kai, ga ta nan fa ta kusa isowa, kada ku sa ta ta tsargu don Allah.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata, sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Waske kawai."
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa.
Daidai lokacin da Abubakar Sadiq ke tsaye
Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
daura da su, jikin wani shago da ya siya kati ya tsaya yana lodawa. Dukkanin maganganun cikin kunnuwansa suka yi su, bai ko ɗago ya dube su ba, saboda hirar tasu sam bata yi masa ba.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi. Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba.
Hakanan ya samu kanshi da sha'awar ɗaga kai ya ga wace halitta suka sanya wa idanu haka.
Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Daidai sanda ya gama sanya gift ɗin na katin, ya danna request, kanan ya ɗaga kai yana kallon sashen da yake tsammanin ta nan ta taho.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, ta girgiza ta matuƙa. A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana.
Bai san ya aka yi ba, bai san me yasa ya samu kanshi da binta da kallo ba kamar sauran, duk da cewa baya cikin ɗabi'arsa sam.
A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Sai ya lumshe idanunsa, kanan ya buɗe sanda ta tserewa ganinsa.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu?
Kunnuwansa suka ci gaba da jiyo masa hirar samarin, suna ci gaba da ɗorawa daga inda suka tsaya.
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba irin wannan lokacin, sai ta ji da na sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa damar ɗaukar Bilkisu da ta yi.
Hakanan ya ji ba zai iya jurar ci gaba da jin abin da suke faɗa a kanta ɗin ba. Saboda haka ya taka zuwa inda ya aje motarsa.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa, saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta.
Ya buɗe ya shiga ya zauna, yana kiran wanda ya sanya kuɗin saboda shi. Sun ɗan ɗauki tsawon wasu mintuna suna magana da shi, kafin su kammala. Ya datse kiran, yana sauke numfashi.
Ta fannin dangi ma ba ta samu goyon baya ba, kasancewar ba
Hakanan sai ya samu kanshi da gaza tafiya, yana sake nazari kan wasu abubuwa.
Daga bisani uzurin da ke gaban shi ya sanya tilas ya kunna motar yana barin layin.
Ita ma riƙonta ake. Haka nan bikinta gab yake. Tilas ta tattara ta haƙura.
Sai dai yana ji a jikinsa tabbas lallai akwai yiwuwar dawowar shi unguwar nan nan gaba.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta. Sai dai kullum tana hanya tana jelan ganin Bilkisu.
Kamar kullum aiki ta samu sosai gidan Umma Luba, tunda ba kasafai take iya tsayuwa ta kau da komai ba a gidan, don wani lokaci sammakon fita take wajen aikin nata, musamman idan akwai wani abu da za a gudanar ko wani aiki na musamman.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla. A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Bata damu ba don ya zame mata jinin jiki, ta zage ta yi dukkan abin da ya kamata.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya bata je ba. Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Kafin wani lokaci gidan ya koma hayyacinsa, sannan ta ɗora mata girki kamar yadda ta bar mata sallahun ta girka ɗin, amma kuma kaɗan, don ba kasafai ma ake mata girkin ba, saboda yawancin lokaci zuwa lokaci takan taho da lafiyayyen abinci daga can gidan aikin nata, har ita ma wataran idan rabo ya ratsa takan samu.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya. Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uban, da shi uban ma gaba ɗaya, sai ta sake ninka kulawarta a kanta.
Tana tsakar gida bayan ta idar da sallar magariba, tana addu'a Allah ya shigo da Umma Luba yau da wuri don ta samu zuwa makarantar dare, saboda yau za ta ba da hadda wadda suke bayarwa.
Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Addu'arta ta ci, don kuwa ana gab da soma kiran sallar isha sai ga sallamarta.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Cikin girmamawa Bilkisu ta miƙe tana mata sannu da zuwa.
Haka tana ji tana gani ta haƙura.
Ta amsa fuskarta a sake da fara'a.
Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Tana cewa, "Sannu mai gado, sannu da aiki." Murmushinta mai sanyi ta yi ta amsa, "Yauwa sannunmu. Wayyo Allah makashin kakata," ta faɗa tana sauke uban fagen kayan da ke ɗaure a kanta.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can.
Bayan ta samu gefen abin sallar Bilkisu ta baje.
Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Da alamu a gajiye take sosai. "Ba ni ruwa in soma sha don Allah Bilkisu, ki zubo min abinci.
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Yau a tsaye muka wuni, hidimar ta fi ta kullum yawa." Sai ta miƙe a nutse, ta kawo mata ruwan da abincin, sannan ta samu waje ta zauna, tana jira ta sallame ta ta wuce.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata, shi da matarsa ake ci.
Tana cin abincin tana yi ma Bilkisu hira.
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Duka kusan na gidan aikinta ne da irin ayyukan yau da suka yi.
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Umma Luba ba dai surutu ba. Sai kuma aka yi katari, ita Bilkisun ba mai yawan son magana ba ce, amma duk da haka ita bai dame ta ba.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarun.
Duk sanda ta so hira takan zauna ta yi ta zuba mata labari ne.
A sannan
Ko da murmushi za ta amsa ba ta damu ba.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
A haka har ta gama cin abincin, ta wanke hannu. Sannan Bilkisu ta miƙe tana jawo takalminta.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja
"Umma zan wuce gida." "A gurguje haka? Ki tsaya yau Allah ya yi albashinmu ya iso, ke ma na sallame ki. Na san kina da buƙatu da yawa." Kai wannan rayuwar Allah ya iya mana, ta ƙarashe faɗa tana taɓe baki.
ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Bata amsa ba.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Sai komawa da ta yi ta zauna tana jin ranta yana mata fari, don ba ƙaramin jin daɗin samuwar kuɗin ta yi ba.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Jakarta ta rataya da ta shigo da ita ta janyo, ta zuge zip ɗin tana fidda sabbin kuɗi ƙar daga cikin bakinta har kunne tana cewa, "Ai ni in gaya miki yau shar da mu.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Albashi har da da ƙari, wai amma ƙarin da muka samu, mu samu mabuƙata da ke cikin unguwarmu mu yi masu sadaka.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Kin ji fa, sai ka ce mu ba mabuƙatan ba ne. Ai babbar buƙata kawai na ji su a lalitata." A to, ɗan murmushi Bilkisun kawai ke yi, don ita zancen bai burge ta ba, don wannan tana ganin ya shiga nau'in ha'inci, tunda tamkar an amince maka ne an baka wani aiki amma ka gaza cika shi.
Kafin wani lokaci tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau. Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i, ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Banda haka ma ita kanta shaida ne, su Umma Luban suna ƙaruwa sosai da gidan da suke aikin, saboda ana yawan yi musu kyautar abinci ɗanye akai-akai, har shi kansa kuɗin ma, ko da ba lokacin albashinsu ba ne.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Hakanan suturu babu laifi, masu tsada, tana da su, duka silar gidan aikinta ne, amma da yake ɗan adam ɗan adam ne, bata san me suke da buƙata ba kuma kuɗin aikinta cas ta irgo ta bata.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Luba. Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
"Ungo riƙe nan, ga kuɗin watanki, saura na wanki."
Idan ta tashi a aikin sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Hannu biyu ta sa ta karɓa kamar kyauta ta bata, tana godiya, sannan ta sake irgo wasu ta bata.
Duka-duka albashin nata 2,500 ne.
"Ga shi, wankinki na 1,200."
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta ko'ina.
To masu sauraro, bari mu dakata.
To masu sauraro.